Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku labarai daga sassa a faɗin duniya. Kamar dai yadda muke zaƙulo muku labarai daga sassa a faɗin duniya, za mu leƙa ƙasar Burkina Faso, a inda za ku ji mu da cewa an daƙile yunƙurin juyin mulki a Burkina Faso. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. An daƙile yunƙurin juyin mulki a Burkina Faso. Gwamnatin ta shaida wa 'yan ƙasar cewa jami'an leƙen asirin Burkina Faso da sauran jami'an tsaro sun daƙile wani yunƙurin juyin mulki da aka yi a ranar 26 ga watan Satumba shekarar 2023. Hukumomin mulkin sojin Burkina Faso sun ce a ranar Laraba dai ta jiya sun murƙushe wani yunƙuri da wasu sojoji da jami'an tsaro suka yi na kifar da gwamnatin ƙasar. Gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar ta shaida wa 'yan ƙasar cewa jami'an leƙen asirin Burkina Faso da sauran jami'an tsaro sun daƙile wani yunƙurin juyin mulki da aka yi ranar 26 ga watan Satumba shekarar 2023. An kama sojoji da sauran mutanen da suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin Kyaftin Ibrahim Traore da kuma kawo tashin hankali a ƙasar, in ji sanarwar da kakakin gwamnatin Rimtalba Jean Emmanuel wato Ouedraogo ya fitar. Gwamnatin ta tabbatar wa 'yan ƙasar cewa za ta yi musu ƙarin haske kan abin da ya faru. Ranar Talata da daddare, ɗaruruwan 'yan ƙasar Burkina Faso suka bazama a kan titunan babban birnin ƙasar wato Ouagadougou domin nuna goyon bayansu ga gwamnatin riƙon ƙwarya a yayin da ake watsa jita-jitan yunƙurin juyin mulkin. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, wato da aka fi sani Twitter a baya, ranar Laraba, shugaban ƙasar Ibrahim Traore ya gode wa magoya bayansa, ya yi alƙawarin shugabantar gwamnatin riƙon ƙwarya cikin lumana duk da ƙiyayya da suke ko kuma duk da ƙiyayya da sukar da ake yi wa yunƙurin hana zaman lafiya na ƙasa mai 'yanci. A watan Satumba na shekarar da ta gabata ne dai Traore ya jagoranci juyin mulkin da ya kifar da gwamnatin Paul Henri Damiba, wanda shi ma juyin mulki ya yi wa shugaban ƙasar Burkina Faso a watan Janairun shekarar 2022. Sojoji a Burkina Faso sun hamɓarar da shugabancin wato gwamnatin sojin ƙasar, Laftanar Kanar Paul Henri Sandaogo Damiba ranar Juma'a, bayan ya hau mulki a watan Janairun da ya gabata. Kaftin Ibrahim Traore ya sanar da ko kuma ya sanar ta kafar talabijin ɗin ƙasar cewa sun tumɓuke shugaban ne saboda ya gaza magance hare-haren masu iƙirarin jihadi a ƙasar da ke Afirka ta Yamma. Sanarwar ta ce an rufe dukkanin iyakokin ƙasar na ƙasa daga jama'a da dare. Hakanan sun dakatar da aiki da kundin tsarin mulkin ƙasar da kuma rusa gwamnati mai ci. A watan Janairu ne Kanar Damiba ya hau mulki bayan ya jagoranci juyin mulki, inda ya hamɓarar da zaɓaɓɓiyar gwamnati bisa zargin ta kasa daƙile hare-haren 'yan bindiga masu iƙirarin jihadi. Tun da farar safiyar Juma'a aka ji ƙarar harbe-harbe a wancan lokacin kusa da fadar shugaban ƙasar Burkina Faso da kuma shedikwatar sojojin mulki, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya ambato shaidu suna cewa sojoji sun tare manyan hanyoyin da suke babban birnin ƙasar wato Ouagadougou. An jibge dakarun tsaro a manyan hanyoyin da ke yankin da fadar shugaban ƙasa da shedikwatar sojojin suke. 'Yan bindigar da ke da alaƙa da ƙungiyoyin Alƙa'ida da kuma ISIS sun fara kai hare-hare ne a shekarar 2015, abin da ya yi sanadiyyar kashe dubban mutane da kuma raba kusan miliyan 2 da muhallansu. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section.
Tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode, bisalam.